Wannan mutum ba mai muninsa. Abin ya dame shi, duk inda ya yi gudunsa ake. Sai ya je masallacin Annabi, aka yi sallar asuba da shi. Fuskar sana sun ƙi, sai zai durƙusa gaban Annabi bayan ya gaishe shi. Sai ke ce, yanzu ya Rasulullah, zan shiga aljanna kuwa? Kan me? Yace saboda muni na gudu na ake. Sai ce buɗe fuskarka. Ina buɗewa sai ce masha Allah. Yace za ka shiga aljanna, za ka auri matan aljanna. Sai Annabi ce a garin nan waye mai ya wacce ba irinta? Sai aka ce wani. Sai ce je kana baka ita. Sai taho. Yana zuwa gidan ya ƙwanƙwasa ƙofa ya sallama. Mai gida na buɗe malam yana ganin sa sai mai da ƙofa. Je ka, je ka, ce Annabi ne ya aiko shi. Ce me ya ce? Ina bayan ƙyaure. Sai ce cewa yi ya ban yarka. Ya ce kar kai kaza kaza kaza. Yar tana ciki sai ta fito ta ce baba, so kake aya ta sauka a kanmu? Annabi ce ya ba da ni ka ce a'a. Annabi zai haɗa ni da abin da zai cuce ni ne? Saboda kawai ka miƙa ni. Shikenan ya miƙa ta. Da ya ba da ita, da ya je sai ki kwanciya da ita. Ya kwana sallah. Gobe za a tafi yaƙi, gari na wayewa sai shirya. Ya ce na san biyayya ga Annabi ita ta sa kika yarda da ni. Ba zan ɓata miki rayuwa ba. Ya je yaƙi, aka yi yaƙi, a can ya yi shahada. Ga yadda mutanen kirki suke karɓar maganar Annabi. Allah ya azurta mu da karɓa da aikatawa.